فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يو 23 ga watan biyu, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Abunda za mu yi tsokaci da shi a wannan gajeren lokaci, almautatu sughra, wato mutuwa da ake ce mata ƙaramin mutuwa. Za ka ga kullum manzon Allah na koyar da mu, ko yana yi da kansa, in za mu kwanta bacci mu ce bismika Allahumma amutu wa ahya. Kaga bacci ne. Mutum in ya farka ce alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amata. So manzon Allah yana bin duka kowanne abubuwa. Wanda ya kwanta bacci kaman ya tafi lahira ne, yar ƙwarya ƙwaryar mutuwa. Wanda ya farka kaman ya tsallako ne cikin duniya. Da wannan za a iya yin hujja akan tashin alkiyama. Mu bacci ya yi kama da mutuwa, farkawa ya yi kama da tashi. Ala ayyati halin dai, ga abin da ke ciki, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kyauta mai kyautatawa. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Biyadihi maqalidus samawati wal ardi. Akwai sa'un, wannan sa'un babu shi. Maqalidus samawati wal ardi, makullan sirrin sama da ƙasa na hannun Allah. Amrul khalqi ilayhi fil layli wan nahar. Amrul khalqi, lamarin halitta gaba ɗaya na ga Allah, na dare ko na rana. Yadda yake so ne yake tafiya, yadda bai so ba baya tafiya. Wa fil yaqazati wal manam, haka a faɗake ko a cikin bacci. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Ja'at sunnatuhu shamilatan likulli shay. Sunnarsa ta tattaro dukkan komai. Wal muwaffaqu man kana lahu uswatun hasanatun fi rasulillah. Wanda Allah ya datar da shi, to shine wanda yake kwaikwayo mai kyau a rayuwar manzon Allah. Komai na manzon Allah koyi ake da shi. Tafiyarsa da baccinsa, cin abincinsa, sallarsa, ibadodinsa, mu'amalolinsa, duka kwaikwayo ake da su. Saboda nan mai rabo wanda Allah ya datar da shi fa shi ne yake kwaikwayo mai kyau ga manzon Allah. Ya Allah, ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka yadda ka daɗa yadda da sahabbansa gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwa, Allah na kiran mutane gaba ɗaya, ya ayyuhan nas, ya jama'an duniya kaf, ‘yan adam, ku ji tsoron mahaliccinku, ku dace da shi, ku yi abin da yake so, ku ƙi abin da yake ƙi. Wanda ya halitto ku daga rai ɗaya, wato Adam alaihi salatu wassalam, ya halitto ta matar wannan rai daga jikinta. Tsakanin wannan mutum da wannan mata, Allah ta'ala ya tayar da halittu da yawa, maza da mata. Saɓanin maganan Yahudawa, asalin ɗan adam a ce maka biri ne. Mai maganan shi da shi bai Yahudin da ke cewa shi ne biri, shi ne danginsa na bira. Amma ba asalin ɗan adam biri ne ba, asalin ɗan adam Wa Adam min turab. Babu wanda ya wani, duk daidai ake. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi muwafaƙa da abin da Allah yake so, kuma ku kyamaci abin da Allah yake ki. Allazi tasaaluna bihi, wanda kuke yin magiya da shi, kuke roƙa da shi dan Allah. Wal arham, kuma ku kiyaye sabawa da zumunci, ku haɗa ‘yan uwantakan. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah fa na kallo akan ya san mai kyautatawa daga mai ɓatawa. Ya ayyuhal ladina amanu, ma'abota imani khassa. Wannan kiran keɓaɓɓe ne zuwa ga al'umman Annabi Muhammad. Ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Rai ta duba abin da ta gabatar don gobe. Ba bacci kawai za a yi ba. Ya kamata mutum ya zo kullum ana ce ma za qaddamta lidinillah. Ka kwanta ka tashi, ka shiga ka fita, kana tunanin yau in Allah ya maka cikawa, da me za ka nufi Allah? Da wacce fiska za ku sadu da Allah? Me za ka ji ake za a tambaye ka, wacce amsa za ka ba da? Ka tsaya ka gyara kafin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah fa na da cikakken sanin abubuwan duk da kuke aikatawa. ‘Yan uwa a musulunci, ni'amullahi alaina kathiratu la tuhsa. Ni'imomin da Allah ya mana jama'a, Allah ya yawa da su, ba su ƙididdiguwa. Allah ma haka ya faɗi, in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun ce za ku ƙididdiga ni'imomin da Allah ya muku, tsakani da Allah ba su ƙirguwa. Wa min baini hadhihi ni'ami, daga cikin wa'annan ni'imomi da Allah ta'ala imana, ni'matu, akwai wata babbar ni'ima an amallahu biha alaina, da Allah ya ni'imtar da ita gare mu, wanda ma ba a fai duba ta ni'ima ne ba. Wa natalabbasu biha jami'an, duk muna lulluɓe da ita. Bal la yakadu yamurru yawmun, da wuya wuni ya wuce ko kwana ya wuce, illa wa nahnu tahta ta'thiriha, face muna ƙarƙashin tasirinta. Wa qalla an yi husaba li hadhihi ni'mati hisabuha, kuma kaɗan ne suke ba da hakkin wannan ni'ima, hakki na godiya kaɗan suke badawa. In kai bacci kaga ka tashi, duk da bai faɗe ta ba tukuna, ya kamata ka gode wa Allah na musamman. Mai zuwa gona ko mai zuwa ofis ko mai zuwa kasuwa, duk wanda ya fita kujuba kujuban duniya zai dawo tikis. Amma inda ya kwanta ya yi bacci zai tashi sayan, ba abin da ya rage sai dai komawa gidan jiya. Kuma ko aiki kuke, kuka yi aiki, kuka yi aiki, ka ji abin da ka ji a jikinka, sai ka ci a bashi sai gobe, saboda ka san ƙarfi zai dawo. Sai a bashi ɗaiɗai mai ce ko bashi, insha Allah gobe za mu yi shi, don ana iya tashi babu shi. Amma daga inda aka yi baccin nan aka tashi, malam, ko da rana ne ka gaji, in kai ɗan bacci kaɗan ka miƙe, sai ka ninka aikin da kai. Wannan ni'ima ce wanda ya kamata al'umman Annabi su keɓe ta da irin wani godiya na musamman, su yi amfani da ita wajen yardar da Allah. Wa fina man yashkurullah alaiha, duk da a cikin mu akwai masu godiyan Allah, wanda wannan ni'ima zaka tada su qalilan min al-layli ma yahja'un, dan kaɗan suke rantsawa a dare suna godiya ga ni'ima. Minna man huwa gafil, da daman mu akwai wanda sun shagala daga godewa wannan ni'ima. Fama huwa gafilun an shukri fi ni'amillahi al-ukhra kama huwa gafilun, kaman yadda shi karan kansa ya shagala daga godewa ga sauran ni'imomin da Allah.
Hadhihi ni'ma al-mazkura ni'matun nawm, ni'iman bacci. Ni'matun majhulatun qadaruha. Ni'ima ce da dama an jahilci darajarta da martabarta. An shagala. Fa idza ma usiba al-mar'u bi maradin, idan mutum ya kamu da wani ciwo aw arakin, ko rashin bacci, wata masifa ta rashin bacci, ka farka ka kwanta, ko dai irin ɗan ciwon na ya sa mutum na rashin bacci, ka ga mutum ya yi wujiga wujiga, ban da lafiya, kwana na 3 ban yi bacci ba. Kaga yana tafiya yana talau talau, kuma in ya kwanta baccin ba zai yi ba. Duk abin da ake bashi na sha ya gagara, duk wata allura an masa, an masa, kai an ninka ta ma, yana rufe ido sai buɗe. Kawai yana neman aboki wanda zai magana da shi ne. Gashi wata masifa bai saba da tasbihi ba, ballantana ya dinga tasbihi, ya dinga tasbihi, ya dinga tasbihi har illa ma sha Allahu. Shi wannan ya daina neman wanda zai hira da shi. In ba sa ba sai a raki to kayan kaɗe kaɗe. Fa idza ma usiba al-mar'u bi maradin aw arakin, yana hana bacci, aw massahu shiddatu ju'in aw bardin, ko wata yunwa mai tsanani ta shafe shi, ko wani ɗan karen sanyi, aw halat humumun duna naumi, ko wani damuwa da ta shiga tsakanin baccinsa ta hana mashi bacci. Adaraka qimata hadhihi ni'ma, nan zai san kiman wannan ni'ima. Na tabbatar wasu sun sha shiga irin wannan matsala ta inda in kai baccin ka gama ka tashi ka dinga godiya ga Allah, alhamdulillah, wallahi jiya na yi bacci. Ko wanda suke kwanta ce alhamdulillah jiya kwana bacci. Hatta wurin kusa da ɗakin a dinga hana ku bacci za mu ɗan rinsa kwanan sa kaza kenan ina ta kuka bacci. Shi bacci ni'ima ne. Sai ka ga kai ko kai baccin ka ka tashi ko ka ce wa Allah komai mai wannan ni'ima. Wanda ya kamata ka san wannan ni'ima Allah ne kaɗai zai iya baka ita. Wannan ni'ima ka gode wa Allah da baki, sannan ka tsaya ka ga me za ka yi wa addininsa, ya za ka zauna da halittunsa. Ya baka ibadodi guda biyu, yadda za ka zauna da shi da yadda za ka zauna da halittunsa. Yadda za ka zauna da shi, ladabi tsakaninka da shi, malamai sun yi dogon bayani, da yadda za ka zauna da halittu tun daga babanka da mamanka har zuwa dabbobin garin har ƙadangarun gidanku, yadda za ka zauna da su. To ka gode wa Allah ta hanyar bin wa'annan. Wa ma atawala lailul araqiyyin, ya tsawon daren masu rishin bacci wanda suka samu da ciwon araq. Wa ma aqadda madaji al-marda, ya tashin hankalin marasa lafiya wurin baccinsu da masu bakin ciki, su ne almahmumina. Wa fil muqabali, in kai kishinta rashin bacci, masifar rashin bacci kishiyansa, sai a ce fa ma aladdan nawma ba'da al-ihya'i, ya daɗin bacci bayan an gaji wata abu. Ka duba in muka yi keɓaɓɓen karatu banda na jama'a, kowa ya abin nan, in an je gona an dawo, ko tafiyar nan da kai kana zuwa ɗaki ka jingina wani wuri malam sai bacci. Ka ji bacci na yi ma daɗi, ballantana kuma ce ka ci abinci. Ya daɗin bacci, ni'iman baccin wanda ya gaji. Wa tulal kaddi, ya sha kwaramniya. Wal bathi, wajen kakule kakule, bincike bincike, fi sabilil hayati, fi masaribin nahari, cikin zirga zirgar rana, duna an yukaddirahu maradun, amma fa ba ciwo tare da shi, au humumu. Wannan bacci ya kai daɗi ga mai lafiyayye in yi aiki ya gaji. In bacci daɗinsa ya fara shiganka, ko motsi ba ka so ka ji. Bacci ni'ima ne ainihin, kamar yadda rayuwa ni'ima ne. Ibadallah, wannan kama huwa ni'ima, bacci kamar yadda yake ni'ima ce, Aya ce mai nuna ƙudurar Allah. Mai neman ina hujja akwai Allah ce ga bacci. Duk girman ƙato in baccin na ya kama shi malam sai ga ya zama abun tausayi. Duk wani makaminsa, duk wani mai da sai ga yayar ya zanna rakwacin. Shi kai Allah da iko yake, Allah da ƙarfi yake. Fa huwa aya min ayatillah. Ala tara al-khaliqa, baka ga mahalicci tabaraka wa ta'ala ba? Ai ka gani, istifhamul inkari ne. Yakshin lailan nahara, yana lulluɓe dare da wuni. Daren nan in ya zo sai ya rufe wunin nan ɗin. Kaga sa sun yi duhu. Wa taskunul haya, duk wani mai rai ya nutsu. Bana ha a ciyawa akwai mai bacci. Mukan ce muna yara ta yi ciyawa ce tafasa ta yi bacci. Ko ana ruwa ana menene ka ga tafasa ta haɗa bakin da ce to duk yadda aka yi dare yayi. An kuma ka bincika za ga dare yayi. Duk wani mai rai ya yi tsit. Wayan kafi'ul haya, rayuwa duka ta nutsu. Wata qillul haraka, zirga zirga. Wa yahda'un nas, mutane an nutsu. Fa yatibul manam, bacci sai yayi daɗi. Wa taskunu al'a'da'u ba'da kalaliha, gaɓaɓuwa su huta bayan sun wahala. Allah da iko yake. Wa tastarihu ba'da ta'biha. Wa sadaqa Allahu idh yaqulu wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya sanya muku dare tamkar wani tufafi. Tufafi. Idan kana lura sai ka ji kamar yau ka taɓa ganin wannan aya. Ka bi, ka bi, ka ma haddace ta. Amma in ka zo kanta yanzu ɗin nan za ka ji kamar yanzu ta sauka. Wannan aiki ne na Alƙur'ani. Ya zo maka da abun da ka saba da shi ka zama tamkar yanzu ka gan shi. Tamkar ma baka taɓa baccin ba. Wannan masu bata ya sanya ainihin bacci wani hutu. Hutawa mutum sai ga komai nashi ya dawo. Waje alan nahara nushura, ya sanya wuni zirga-zirga wurin karkaina. Ba mai bacci da rana, ba kuma ainihin mai abun da daddare. A ƙarƙashin wannan aya ɗan uwa, tafakkar ayyuhal abd wa anta mad'u littafakkur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiranka. Ɗauki wannan aya, me ka fahimta daga gare ta? Wa ta'ammal, kayi la'akari da qauluhu ta'ala, alam yarau anna ja'alna al-layla liyaskunu fihi. Wai su me isa ma mutane ne ba sa imani da Allah, ba su ga cewar anna ja'alna al-laila, mun sanya dare mun lullubar da shi, liyaskunu fihi, don mutane su samu nutsuwa cikin sa, kowa ya kwanta ya huta. Wan nahara mubsira, da rana kuma an sa ta wurin kallo, abun ana kallon komai tantagarya. Inna fi dhalika la'aya. Wannan lamari akwai alaman samuwar Allah. Fi dhalika la'aya liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Wa ta'ammal qawluhu ta'ala, ka hada da wannan ayan. Wa min ayatihi manamukum. Daga cikin alamomin ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala bacci. Baccin ku ni'ima ne, iko ne na Allah. Billayl wan nahari wabtiga'ukum min fadlihi. Sannan da neman abincin ku da daddare. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Ayyuhal muslimun, tilka rahma. Wannan bacci wata rahma ce min rahmatillahi ala ibadihi. Tastawjibu shukra, tana neman godiya. Wannan ni'ima ba tana neman godiya ga Allah. Wa min rahmatihi ice ja'ala lakumul laila, daga cikin kyautukan da ya muku al'umman manzon Allah sanya muku dare. Wannan hara da wuni, litaskunu fil laili.
Walitabtagu min fadlihi fi nahari. Ku ji daɗin bautan Allah. Wala'allakum tashkurun. Don ku ji daɗin ci gaba da bautan Allah. An halitta muku duka wannan kayan jin daɗi, an hore muku shi kyauta. Yanzu Allah ne yake nema mu yi masa ɗa'a. La in shakartu la azidannakum. Inda za ku daɗa dagewa ku ci gaba da bin Allah, to Allah zai ƙara sauƙaƙe muku abubuwa, zai ƙara tare muku abubuwan da suka fi ƙarfinku. Sama ayyu quwwatin fi hadha al-kauni siwa quwwati, wanne ƙarfi in ka cire ƙarfin Allah tastati'u an taj'ala min al-layli hadi'an? Me sanya dare, me sanya ainihin dare zama nutsuwa? Sakinan lil manam. Wan nahara, wanne ƙarfi ne zai iya mayar da rana mubsiran, abun kallo li haraka, don zirga-zirga, wanti sharil anam, da watsuwan halittu cikin duniya? Wa ayyu quwwa, wanne ƙarfi ne mahama balagatil quwwa la tastati'u an tatasarrafa, ba ta iya tasarrufi law istamarra zaman. Duk wani ƙarfi da ka sani ba ta iya tasarrufi inda zamani zai ci gaba da zama dare sarmadi. A ce ai ta dare, ai ta dare, ai ta dare, ai ta dare gaba ɗaya tutur, ba za a iya zirga-zirga ba. Aw naharan abadiyan, ko a sanya daren nan wuni shi kuma tutur, kullum rana ne, kullum rana ne. La ahad illa alladhi khalaqa al-khalqa wa qaddarahu taqdira. Ba wanda zai iya haka sai wanda ya halicci halitta, ya shirya halittan shiryawa. Wa kam hiya ayatun azima, ayoyi da dama manya-manya. Wattafakkura fiha yad'u li mazidil iman. Nazari kaiwa komo cikin suna daɗa imani. Ala wa hiya qawluhu ta'ala: qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya. Wallahi babu, babu. Allah ta'ala ya ce wa Annabi Muhammadu, ka tambaye su mutanen duniya gaba ɗaya. Ku bani labari, inda Allah zai sanya muku dare tutur har zuwa alƙiyama, wani abun bautatawa ne da ba Allah ba, wani shugaba ne ba Allah ba zai iya zuwa muku da haske? Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya ba. Ballantana kuma ƙasarku, balle jiharku. Ba wanda isa yin haka sai Allah. Inda za a sa a ainihin daren nan ya zama dare ne tutur, babu wani ƙarfi, babu wata jama'a, babu wani mai zuwa muku da ainihin haske ku ga komai in ba Allah ba. Jama'a, to tun da Allah ne kaɗai yake muku wannan, ba ku da wani ci gaba da ake ƙaryan ci gaba da zai kawo muku haske. Sai wannan ɗan hasken da ake kawo yau da shi, gobe babu shi. Sannan kuma ɗan ziri yanzu nan kaga na ce to kawo kaza, kawo kaza. Nawa muke biyan kuɗin rana? Inda misalin biyan NEPA da ake ce to yanzu mu ɗauka ce to kuɗin da rana Allah da yake haska mana ita, mu tara wannan kuɗin kaɗai sun ishe mu bautan Allah. Duk abin da za mu nema addini ya ishe mu. Afala tasma'una, wai yanzu ba ku ji wannan magana ba? Jama'a, ba ku ji ba? Subhanallah. Ba ku jin abin da Allah ke cewa ake ce muku haka akwai? Babu. Kul ara'aytum, ka faɗa musu to, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmada, idan Allah ya sanya muku wuni nan tutur ila yawmil qiyamati, har zuwa alqiyama, man ilahun ghairullahi, wani abun bautatawa wanda ba Allah ba, Taskununa fihi, wanda za ku huta. Babu. To in ku haka ne, ba mai iya zuwa muku da haske in an bayan duhu, ba mai iya zuwa muku da duhu bayan haske. Afala tubsiruna, ba za ku yi tunani akan wannan ba, ku tsaya ku riƙe Allah shi kaɗai yadda shi ike muku komai? To ku ɗauki tsarin Allah ku ɗora a bayan ƙasa, za ku ga alherinsa. Tunda da har yanzu ba ku da wani ci gaban ku da zai kawo muku dare, ba ku da ci gaba da zai kawo muku rana. To ashe kenan ku tsarin rayuwanku na duniya dole ku ɗauki tsarin Allah shine mafifici. Ibadallah, bayin Allah, a taƙaice, wa fi nawmi sirrun min asrarillah. A baccin nan akwai wani asiri daga asiran Allah fi hadal kaun la yaqdiru alaihi illa Allah. Ba wani mahaloki da ke da iko da shi sai Allah. Alaysa fi nawmi mautun wa wafa? Bala. Shin a cikin bacci ba akwai mutuwa ba? Allahumma bala. Lakinnaha mautatun sugura. Kana zaune da mutum in ya kama bacci sai ka zare jikin ka tafi. Bai sani ba. Wa wafatun ila ajali. Allah ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ke karɓan ranku da daddare. Kowa ya shiga ya wuce. Wa ya'lamu ma jaratum bin nahari, kuma yana sane da abubuwan duk da kuka aikata da rana. Thumma yab'athukum fihi, sannan zai tashe ku ciki, liyaqda ajalan musamma. Thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum, abaku labari bima kuntum ta'malu. Innal anfusa, su rayuka na 'yan adam, fil manami yatawaffaha Allahu jami'an. Allah na karɓar ransu gaba ɗaya. Faman sha'a an yafsaha laha fil ajali, wanda iga dama ya tsawaita mata rai sai ya tsawaita mata, ta yi ta zuwa ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo. A'adaha ila alhayati marra ukhra, marra ba'da marra. Wa man qaddara alaiha alwafata, ran da Allah ya kaddara mata cikawa, amsakaha, sai ya riƙe ta a can. Fala ya qasata ba'da hadhihi an-nawma, ba farkawa bayan wancan bacci. Amma kuma duka rayukan za su sadu da daddare. Lokacin da aka yi bacci za a je rayukan nan su haɗu, ga na matattu ga na rayi. A nan ne za ga mafi yawanci duk abin da ka gani a mafarki abu kusan haka ne. Za ga kaza, za ka yi mafarkin kaza, za ka ga kaza. Ko masifa ka ji ka shiga azaba, azaba ce ran take sha. In ni'ima ce ka samu, ni'ima ce ke gudanawa a kan ran. Daga nan in lokaci ya yi su rabu, sai a riƙe matattu, masu ran kuma a dawo da su wanda ba su mutu ba. Ai annan mafi yawanci wasu ciwace ciwace ce wane ya samu da gamo a bacci, daga bacci sai ya tashi shiru shiru. Saboda haka na ukhra, wa man qaddara alaiha alwafata amsakaha fala yaqadata ba'da hadhihi an-nawma. Faman dhal ladhi yuqaddiru hadha, wa ke da ikon shirya wannan, wa yaqdiru alaihi, yuqaddiru hadha wa yaqdiru alaihi, ya shirya kuma ya iya zartar da shi. La ahad, Allahumma illa Allah. Ta'ammalil aya, ga aya nan dube ta da kyau. Tara tunaninka a nan kuma ka koma ma ka sake ƙara tunani, ka nemi tafsirai a kanta. Fi qaulihi ta'ala, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah ke karɓan rayuka su mutu lokacin mutuwansu. Wannan rai da ta mutu haƙiƙa. Wallati lam tamut, da wacce bata mutu ba, fi manamiha, ita ma shi ke karɓanta. Wallati lam tamut yaqbiduha fi manamiha, ita ma ana karɓanta cikin baccinta. Wacce ta mutu an tafi da ran kenan, wannan kuma bacci ta an tafi da shi ana sako shi. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wacce ta farko wanda an zartar da mutuwanta ina riƙe da ita can. Wa yursilu al-ukhra, a sako ɗayar, ila ajalin musamma.
Inna fi dhalika la ayatin. A wannan baccin nan da abubuwan nan da ake gani akwai alama mai nuna ƙudurar Allah, amma fa liqaumin yatafakkaru. Sirrun ajibun fin nawm. Wani asiri ne mai ban mamaki a bacci. Ya takarra jiyan nan an yi, kuma yau ma za a sake. Wani da rana ma yayi. Wala yakadu yuqidu qulubal gafilina. Sai dai abun bakin ciki bai farkar da zukata gafilai. Za ka gano bacci ni'ima ne idan ka samu jarrabawa a duniya ko in an je lahira. Aw yastad'i tafakkur almutafakkirina, ko ya janyo tunanin masu tunani. Ai ya kamata mutum tsaya ya yi nazari, ya yi nazari yadda bacci yake aukuwa da yadda ake farkawa, ya fitar da abubuwa da yawa. Wa fi lahazatin sari'a, a ɗan ƙanƙanin lokaci fa ya gibul mar'u anil hayati. Sai ga mutum ya fita daga rayuwa, ya fita daga al'ahaya. Ana huɗu nan ana ya samu wani tafi. Ya ga yanzu kaman wancan ai bai san inda yake ba. Ya tafi. Ta in ya farka ya ga mutane haka sai ya fashe da kuka. Ya tafi ikon Allah. Amma da idonsa kuru. Yanzu ɗin nan kana zaune sai ga mutum mallam ya tsinke kawai ya tafi. Ya fita daga rayayyu, yana can yanzu zuciyarsa mafarkin da yake da menene da sauransu duk ina can yana tafi yana ta yawo. Wa fi ukhra, a wani lokacin kuma yastaqizu, yanzu i miƙe iwashi. Fa idha huwa ya'ishu haya, sai gashi ina rayuwa. Wa yubsiru al-haya, ina kallon rayayyu. Tara wai yanzu kuna tare da mutum, kaga ya fita daga duniya. Yanzu nan kuna zaune sai kaga ya dawo. Wannan bai nuna mana mutuwa da tashi. Allahumma bala. Shine tara ayustadillu bin nawmi al-mautatu sughra kenan. A yi hujja da wannan ƙaramin mutuwa ala al-wafatil kubra. Wannan bacci yana nuna babban mutuwa, babban bacci. Wa bil istiqaz, farka wannan ala al-ba'si wan nushur. Allahumma bala. I wa rabbi latamutuna kama tanamuna. Ai hadisi ne. Wallahi za ku mutu irin yadda kuke yin bacci. Yadda ka kwanta baka in baccin yayi daɗi baka san inda kake baka farka, to haka nan wata rana bayan ka mutu za ka tsinci kanka a lahira. Wala tub'athunna kama tastayqizuna. Za a tashe ku irin yadda kuke farkawa. Wa hunaka fi ardil mahshar, nan a filin taro yankashifu lailal mufsidina, daren maɓannata zai bayyana. Wani daren dare yana yi lokacin nan ya tafi ya buɗe sana'arsa. Wa takshifu sawa'atil ladina yantashiruna, sharrorin masu watsuwa bijunhi laili cikin duhun dare nan zai bayyana ala fiskihim wa fujurihim. Mazinata na yawo da daddare, mashaya sai an bi dare, ainihin maɓarayi dare, ƙananan ɓarayi da duk lokacin nan yana ganin ba a gan shi ba. Ila ya shiga wannan kwata, ya kulla wancan wuri, ya shiga wannan gida, ya kama kazar wannan, ya ɗauki cokalin wancan tukwane, wane ne, ƙananan ƙananan ɓarayi. Batta manyan ɓarayi masu tare hanya. Su suna ganin kamar ba gansu ba. In an je da za a ritsa shi a kama shi ga ɗan gidan wane ne. To na ɗan gidan wane ne. To yanzu ya zama masa? Idan kuka je kuka kulle shi ma ko za ku je ku karɓo shi. Tunda in ya tashi wurin ku zai zo, ko za ku je ku karɓo shi. To asiri in ma a duniya ba a kama ka ba, kwatsam gobe kiyama za a ganka da kayanka. A ce ga ɓarawon kajinku, ga ɓarawon handset ɗinku, ga ɓarawon kekenku ko motarku.
Wa yansawna annahum, sukan manta, wa in gabu an a'yunil khalqi, ko da sun ɓoye daga idon halittu, fahum fi riqabatil khaliqi alladhi la takhfa alayhi minhum khafiya. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron kallon Allah da muraƙabarsa. Wa hunaka yankashifu al-farqu, nan bambanci zai bayyana baina qaumin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, tsakanin bayan Allah masu runtsawa kaɗan da daddare, sallah, tilawa, zikiri, ambaton Allah, salati ga annabi, du'a'i. Wani kuma yana tsakanin littafansa, ina ta nazari, ina ta nazari, ina ta nazari. An ba shi assignment ko zai ba da assignment, ya za a yi kaza, ya za a yi bullowa kaza, ya kwana nazari. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Alfijir na ketowa za su zauna lokacin na su tara hankalinsu, su fuskanci Allah suna astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dubi abin da suka kwana yi, sun kwana sallah, tilawa, salati ga annabi, a'a karatun alkur'ani, a'a nazarin suna koyarwa ne ko suna koyo ne ta yadda za su gyara wannan ɓarnan nan da ake ciki. Su je su dawo a kuma lokaci ana ci alfijir ya kulla, su miƙe kuma suna ce ya Allah gafara ka muke roƙo. Wa baina, da tsakanin manya hayauna lailahum bi saharatin sakiba, masu raya daren su, in mun so mu ce akan waya, a kwana danne danne, daga nan a shiga nan a fita can, a rubuta, a tura, a karanta na wannan a yi raddi, a karanta wannan a yi raddi. Za ka ga asarar da kai, za ku ga irin taɓewa ainihin da za ku taɓe masu yin haka. Wa majunun, da iskanci, waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, kallon irin wa'annan, sauraron irin wa'annan. Akwai tashar zina, tashar luwaɗi, tashar shan jini, tashar menene, tashoshi ga suna haka na ga daga wannan tashar sai wancan tashar, daga wannan sai wannan. Yana gani shi yanzu mai zai ɗauka a ciki. Wahum yadhunnuna annaha layali hamra, suna ɗaukan kaman dare ne ana ce masa jan dare, janen da aka yi alfasha kawai. Wa gadan tabadu lahum wa li ghairihim, zai bayyana musu gobe da wasu su ma layali sauda, dararansu baƙaƙen dare ne, wa hasaratan wa nadama. Wannan dare Allah ya yi shi a yi bacci, a godewa Allah a wannan ni'ima, a ambaci Allah lokacin da mutane suke yin bacci. Annabi na cewa ku yi ƙiyamun laili da daddare, mutane na bacci, sai Allah ya shigar da ku gobe kiyama, a zagaya da ku wuce da ku aljanna. Allah ka taimake mu.